Tun bayan afkuwar hatsarin da ya ritsa da baki a cikin Saharan Nijar, musamman ma a yankin jihar Agadez, ƙungiyoyi masu ruwa da tsaki fannin zirga-zirgar baki da matafiya a cikin Sahara suka soma faɗin albarkacin bakin su. Amadu Umaru, magatakardar ƙungiyar motoci masu zirga-zirga da baki masu shige da fice, ya yi tsokaci kan batun.
Lalle akwai hatsari iri-iri, saboda musamman wasu hanyoyin da suke bi ba hanyoyi ba ne wanda aka saba bi yau da gobe. Hanyoyi ne na kewaye-kewaye, ba bisa ƙa'idodi suke ba. Wannan dama dan an samu wani hatsarin mota ko ta lalace, galibi ana samu bisa hanya a Alger ko bisa hanya wannan ta tsakaninmu da Libya. Da wannan motoci a barbari suna wannan kewaye-kewayen su bi hanya sak, saboda wannan hanyoyi ne wanda yake bayan ma wannan ɗin wurare ne wanda suke da tashin hankali, musamman ma tsakanin Mali da Alger da Nijar ɗin da kanta.
A wannan lokacin da ake fama da tsananin zafi a Agadez da ke kaiwa digiri 45, a lokacin ne aka fi samun mutanen da Sahara ke laƙumewa. Adrian na 'yar ƙasar Kamaru baƙuwa ce da ta ƙetare rijiya da baibai a Sahara, ta faɗa ma DW yadda al'amarin ya faru gare ta.
C'était dans un désert comme ça. On marchait, on marchait.
Ta ce, cikin Sahara ne suke tafiya, akwai yara da mata, ita kanta tana da yara guda biyu, suna tafiya ko takalmi babu a kafarsu, ga babu ruwa, ga babu abinci, hakan suka yi tafiya cikin rairayi mai zafi saboda tsananin zafin da ake fama da shi, domin mai motar zubda su ya yi inda suka yi sa'a ba nesa da garin Assamaka ba, cikin tawagar su da aka zubda mutum biyu suka mutu saboda kishirwa, suka bar su cikin Sahara, hakan suka taho da kafa har cikin garin Assamaka.
Jusqu'à on est arrivé à Assamaka là-bas.
Talauci na daga cikin abubuwan da ke salwantar da rayukan matasa a Sahara, in ji Atuman Abubakar, shugaban ƙungiyar farar fula a Dirku, garin da ke tsakiyar Sahara.
Duka wannan talauci ne yana kawo. Lokacin shi ne da har wannan in ya aka ce mota ya yi fan, in baka ta yi yau kaji baka ta yi ba, gobe mutane suna mutuwa. Lokacin zafi wannan bulaguro wuya gare shi.
Akwai hanyoyin da ya kamata direbobin motoci su ɗauka kafin su kama hanyar tafiya don kare rayuwar mutane. Sadiq Gizi, wanda ake cema Bakane, masanin Sahara fiye da shekaru 35, ya ce rishin ɗaukar mataki kafin shiga Sahara na taimakawa wajen salwantar rayukan matafiya.
Ya kamata mai mota a san yana da kaje wanda yake na abinci ne za a sa na farin. Yana da ruwa wanda suke sun kai wajen litir 1000 man. Tunda mutumin da ke ɗauke da mutum 150, mutum 200 bai da ruwa sai van litir. Su kuma passager su ma ya kamata duk wanda zai shiga mota ya ɗauki bidan ruwa ko da litir 5 ne ya riƙe ga hannu. Kenan ko da wani mota ya sa ana cikin fan, ana iya samun ruwa gare da abin shi. Kuma wadansu direbobi ba hanya suka sani ba ba.
Hanyoyi guda biyu ne a ƙasar Nijar ke salwantar da rayukan matafiya a cikin Sahara, su ne hanyar Dirku da Arlit da ke cikin jihar Agadez. Sai dai fatan al'umma ga gwamnati shine a ɗauki ƙwararan matakai ganin yadda matafiya ke jefa rayuwarsu hatsari cikin rashin sani, sannan kuma bin barauniyar hanya na iya sawa matafiya su faɗa hannun 'yan fashi ko ɓata gari ko kuma rashin ruwa ya halakar da su. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.